An kawo min kyakkyawar budurwa, 'yan gari sun mata ciki, na taimake ta. Lukman Labari Na yayi kira ga malamai. Yusuf Sasin da aka fi sani da Lukman a cikin shirin Labari Na ya tuba albarkacin bakinsa kan tattaɓarzar da ke tsakanin 'yan fim da malamai. A cikin wata hira da ya da tashar Nagudu TV, inda ya bayyana ra'ayinsa da cewa baya goyon bayan cin zarafin malamai, haka na baya goyon bayan daƙile harkar fim da malaman ke sanyi gami da kafirta masu yi. Lukman ya bayyana idan har musulmai suka daina fim, to fa arna ne za su koma suna yi da yaren Hausa, tunda Hausa yare ce ba addini ba, kuma a turo mana mukalla. Don haka gara koyaya ne a ce masu zuciya addini ne ke yi. Inda ya kira ga malamai da su kira 'yan fim su zauna da su domin a samu matsaya, ba wai cin zarafin juna a shafukan sada zumunta ba. A cikin hirar, Lukman yake ba da labarin yadda aka kawo masa wata budurwa son kowa kin wanda ya rasa, saboda kyan halittarta, har wasu na cewa za su aure ta, kuma da ciki a jikinta. Inda ya bayyana shi ya taimake ta ya haɗa ta da iyayenta. Bayan wani boka ya yi lalata da ita, ta haɗu kuma da wasu ɓata gari suka ajiye ta a hotel suna ta lalata da ita kafin a kawo ta gurinsa, shi kuma ya kira iyayenta ya haɗa ta da su. Lukman ya bayyana wannan abu hatta wasali yana yi da shi domin abu ne da sai an kai zuciya nesa. Don haka ga mutanen gari sun ɓata rayuwar yarinya, ɗan fim kuma ya cece ta. Ga dai hirar da Yusuf suka yi da mamallakin tashar Nagudu TV, Ahmad Umar Nagudu.
Fim ɗin nan yadda muke tunani a ciki, komai da ka gani kamar magana da ake a ciki, shi fim ba musulmi ba ne ba, ba kirista ba ne. Mutane su sa wannan a ransu, kai ɗin da kake musulmi, kai za ka musuluntar da shi. Idan ka musuluntar da shi, muka samu support daga malamanmu, 'yan kasuwanmu, masu kuɗinmu, masu yi mana addu'a, sai kaga abin yayi daidai. Saboda duk yadda ake so a yi, tun da fim constitutionally za a yi shi yanzu, an yadda a yi ko. To matsalar ita ce a nan, sadin mu da muke musulmai sai muka ce mun fita, mun daina fim. To su waye za su ɗauka su ci gaba da yinsa? Tunda dai Hausa ba addini ba ce, yare ce. Shine abin tsoron. Saboda akwai wani babban malami, ina so in ɗan yi wannan magana, wataƙila za ta yi amfani. Wani babban malami wanda a lokacin akwai wanda yake aikin hotel, ni ma ina ɗaya daga ciki a lokacin. Muka zo sai abin yake damun, sai muke cewa it's ungodly, ba kyau ka je kai aikin hotel. So da ya je amfani da hikima sai ya ce, a'a, to idan kuka bar aikin hotel ɗin nan, kai Yusuf ko Aminu ko Shafi'u, kuna musulmai, kuna da kishi, idan kuka bar aikin hotel ɗin nan kuka je kuka bari wayansu suka shigo, idan da za a sai da giya guda biyu, to ƙarshen ta wanda su zo sai a sai da guda 1000. Idan kuka bari, in za a yi wata baɗala a gurin za ku tare. Ya ce to in a nutshell, mu kalli harkar hotel mu gani, kai a matsayin ka na babban malami ko musulmi, ka tashi ka tafi Enugu, baka san kowa ba, kawai sana'a ce ta kai kanan gurin ko kana nema, a ina za ka kwana?
A hotel.
Dole hotel. To lalle hotel din akwai abin kirki a cikinsa, akwai abin rashin kirki. To ai ƙoƙari a mai da shi mai kirki, tunda harami ma za ka gani a Saudiya hotels ne suka kewaye shi. To abin nan da ya faɗa a ciki, ya ce ku koma ku yi aikin nan, ku yi ƙoƙari ku sa zuciyar musulunci, ku kare mutunci addini. Ilai ilai kuma muna zaune aka kawo wani bature, abin da ya zo da shi cewa yana so a night club underground, kuma za a dinga sai da giya, za a yi a ciki. Muka yi bore, muka ce ba za a yi ba, ƙarshe ba a yi ba. At least a cikin barna guda 100 mun rage 50. Daga baya har Allah ya yi. Kuma tarbiyyar da muka ba mutanen gurin, lalle addini first. To haka muke so a harkar fim. Wallahi idan zaka ji cece kuce da yawa irin wannan abin, wani zaka ji zagi, ya ce muku kafirai, ya ce wannan a ciki. Akwai zuciya, kowa da irin zuciyar da yake kallon abu. Kuma ɗan gyara kaɗan za a yi mana. Yanzu duk abin nan da ake a ciki, aka shigo aka ce gwamnati ta invest, mutanen kirki sun shigo, kawai za mu yi fim ɗin Sayyidina Umar. Mu ɗauka akan haka. Kawai ba mu fita daga cikin layi ba, kawai shi muke muna ta sa mutane imani a zuciyarsu suna gani. Ai ina gani zai ɗan taimaka. To irin wannan abubuwan da yawa addu'an mutane ce, kar ku farraka. Idan aka farraka ɗan adam ya lalace, to gabaki ɗaya zai dawo kan ɗanka ne. Tunda wannan abun constitutionally kaga yadda ƙasar take. Za ka ga kai in ka ajiye, to ƙarshen ta Jos za a mai da shi ko Benue ko a mai da shi Port Harcourt.
A ci gaba dai da harshen kuma.
Yes, za ka samu kowane mai irin addini, ba mamaki sai ka samu a Hausa akwai Kirista, akwai wanda bai da addini. Duk gashi nan, ga HS nan, ga su nan kana kallon su, wasu ma daga cikin nan namu sai ka ji mutum ya zo ya ce ma gaba ɗaya.
To challenge ɗin da yawa akan mu. Mu dai har ga Allah, abin da muka kalla a ciki, sana'a muke, muna so mu rufa kan asiri, kuma har yanzu ƙofa a buɗe take, kuma ba ma supporting mutane wanda suke zagin malamai.
Amma kuma baka ganin kamar a cikin harkar akwai autan fuka-fukai waɗanda su suke jawo masana'antar zagi gaba ɗaya?
Course yes, akwai. Ai ita harka ta rayuwa, kar ka zo ka ce wai dan yanzu malami ya zo ya faɗi gaskiya akan ka sai ka fita ka zage shi, ba wannan hurumin. Malami idan duk lalacewar abu, malami babba ne a society. Idan ba za ka ji maganar malami ba, to kuma kun zo kun raina malamai, ta za a faɗa muku gaskiya? Ta kuma addini zai ci gaba? To ni ba na supporting zage-zage ko kuma cin mutunci. Duk mutumin da ya faɗi gaskiya, ko ka je ka kulla kanka a ɗaki, wallahi ka san gaskiya ne. Lalle abin da malaman suke faɗi akan mu akwai na gyara of course yes, akwai gyara. Akwai mutane da suke jawo zagi, kuma ana yin abubuwan wanda ba su dace ba. Kamar ni aka yi da na ɗauki kan kaina cewa ni rawa nake ƙoƙarin avoiding, dan ni ita na fi gani cewa babu kyau. Allah ya sani. Ina gani da kuma yadda muke ƙoƙari fitted kaya da ake sawa a ciki mata suke wannan ɗin kansu. To duk wannan abin muna neman support ne daga gun malaman. Inda muka yi daidai, su za su kira mu, za su gaya mana nan fa daidai ne, nan ba daidai ba ne. Saboda ni ina ganin cewa duk tsari na addini, idan ka ganka ka shiryu, to lalle ba wayanka ba ne, ba dabara ka bace. Tunda duk sanda aka haifi yaro, haka ma Qur'ani yake faɗi, shi za a haife shi a musulmi, to lalle iyayensa ne suke mai da shi ya zama wani addini na daban. To yau idan ka ganka babban malami ne ko musulmi ne babba, kada kai tunanin cewa kai ka Allah ya tsine masa. Mutum mai kyau a cikin al'umma shine mai nasiha day and night. Ina nemo mun nan ba Alimu, nemo mun nan ba Adam A Zango, kai ina son in ganka, ku zo mu zauna tare da ku. Akwai abu da ake ayi ɗaya, ayi biyu, ayi uku. Duk sa'an nan wasu su kira a zo a kashe su ko a jefe su ko a kai musu wannan, amma gobe su koma. Fatan rahama suke wa al'ummar su, ba wanda yake tsine wani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta, al'umma ta, kullum abin da yake faɗi. So ina ganin akwai ɗan takaitaccen ilimi da muke da shi, akwai abin da malamai su za su hango mana, kuma wallahi al'azimu mun san sun fi mu sani. Ba yadda za ka ga mutum ya je Saudi ya karatu, dakta ne wannan, ya dawo professor ne wannan, har ya zo ya magana, kai da baka taka kara ka karya ba, ka je ka ce za ka yi challenge ɗinsa. Ba na supporting.
Yanzu dai kana kamar nuna rashin dacewar wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar Kannywood da suka fito suke sa insa da malamai a shafukan sada zumunta kenan.
Bai dace ba.
Na'am.
Bai dace ba.
Na'am.
Ya kamata a je gurin malaman a zauna tare da su, kuma a ji dalilin da yasa suke faɗa, tunda su malaman ba su hanga ba lokacin da ya dace su su nemo 'yan Kannywood ɗin, tunda mu 'ya'ya ne a gurin su, ƙanne ne a gurin su, 'yan uwa ne a gurin su. To me riban ma wani ya shiga wuta? Duk fa addini da zaka ba a ciki ba abin burgewa ka shiga aljanna, kowa ya shiga. To abin da ake so, in ka ga wani ya ba daidai ba, ka kira shi. Ba mamaki kana zuwa ka kira shi, ya kawo point, ka kawo, sai ku haɗa abin da ya dace. Idan ka ga ya fi ka gaskiya, kana zuwa sai ka ce to wallahi na bar harkar fim ɗin, tunda kowa so yake tsira ya je ya shiga aljanna. Wa yake son ya samu duniya ya rasa lahira? Babu.
Babu.
Kowa fata yake wa kansa. To ni irin wannan abin, ka gane, a inda nake ganin dan mistake din shine sai ka shiga jikin mutum, mutum zai ji ka as dan uwa. Ko da addini ne, da hikima za ka kira. Ba ka ji ba mutane a ce missionaries ɗin nan sun je na Kiristoci da na Musulmai, idan an je alheri ake ma mutane, jansa ake a jiki, ƙauna ake nuna musu. Sai mutum ya ce wannan mutanen suna da kirki, bari in shiga addinin su. Amma ba wanda za ka yi forcing. Duk wanda ya ji za ka yi kira, kana kira in ce Allah ya tsine wa wani, wani tsinanne ne, sana'ar sa haramun ce ko kaza ne a ciki, abin da zai fara zuwa zuciyarsa, in ba mutum yana da zurfin tunani ba, cewa taimako ne, sai ce wannan ba ƙaunan me yake ba. Amma masu kaifin tunani za su gane cewa wannan fa mutumin kira yake da gaskiya, so yake taimake ku, amma ku je ku ji meye dalilin da yasa. Zancen raddi, ka fito kai wannan a ciki kai da tale, duk da taso ba. Mu dai har ga Allah mun sani muna iya bakin ƙoƙarin muna kare mutuncin tarbiyya da aka ba mu da kuma yadda muke sana'a. Dan kamar yadda ka zo ofis ɗin nan nawa kake zaune, akwai wani abu wanda ina gani kan prolonging abun ofis ɗin nan ne muka yi. Wata yarinya ce ta zo, ɗan takaitaccen labari zan baka. Idan aka ce ka ɗauki biro ka rubuta kyan mace, wallahi tallahi za ka yi. Saboda Kyan da yarinya take da shi, makwabtanmu suka dinga zuwa cewa suna so su aure ta. Ashe zancen da nake ma, yarinyar nan ciki ne da ita wata 7. Ba mu sani ba. An kawo ta, mutanen gari ne suka kawo ta, ba 'yan fim ba. Suka ce da Allah suna so a sata. Zaunar da ita a nan gurin ne, ta mata nasiha, ke ina mahaifiyarki? Ta ce mahaifiyarta tana ba ta san inda take ba. Ina number ta? Ta bani, na kira. Ta ce wa mahaifiyar, kin san inda yake take? Ta ce eh, bata sani ba, ta bata dai a can garin su. Sai na ce a'a, to tana Kano. Mahaifiyar ta ta rikice, shine ta turo da wani ɗan sanda, aka zo nan wajen aka kekkewaye mu, za a kama ce ba wanda za a kama. Yarinyar tambaye ta me muka yi ita, ta ce wallahi abinci ma suka bani, suke min nasiha cewa na kusa mutuwa, tsoro nake ji. An na ji tsoro, na ce ga nan ban mahaifiyata. Da yadda na fito bana tunanin koma gida. A take a gurin aka ɗauke ta aka maida ita gidan yan uwansu, daga nan aka maida ita garin su. Yarinyar abin da ta faɗa cewa ce wani wai boka ne ya mata ƙarya, ya ce idan bata zo gurinsa ba zai ƙone mahaifiyarta, za ta mutu. Kaji ba ya samu dama ya amfani da ita. Shi da ta zo nan garin kuma sai mutanen gari suka ɗauke ta, duk cikinsu wallahi ba ɗan fim, suka kai ta hotel, suka ci kuɗinta. Daga baya suka mai da ita kamar sex machine, sai a bada 3,000 sai amfani da duk. Sai da na ce za a kama su a nan gurin. So akwai wani director da ya zo very emotional abu, sai yake kuka, sai yake cewa a'a, to ga mutanen gari sun lalata yarinya, amma idan yan fim suka yi abu za a ce su ne tsinannu, kuma yan fim sun taimaki rayuwarta. Amma fa kakka manta, duk abin da za ka yi za ka iya tawassali da wannan. Ko addu'a zan yi, ina tawassali da wannan abin da na yi na mai da ita gidan iyayenta, wanda kuma kowa zai iya zarmiyar zuciyarsa saboda kyanta ya kai. To ina gaya ma, a ko ina za ka iya samun mutumin kirki, za ka iya samun mara kirki. Ko a masallaci za ka ga wani satar takalmi ma kawai shi ya zo yi, ba ma wa'azin ba, ma wani tafsir ya zo ji ba. To wannan gaskiya ina ganin cewa ya kamata mu samu fuskanta tsakanin mu da malamai. Ya kamata mu samu fuskanta, kada mu ci mutuncin malamai, kada mu zagi malami, kada mu raina malami. Malami ba abin raina ba ne, amma su ma malamai kada su raina sana'ar mu, kada kuma su zo su yi hausin ɗin su yi mana fata irin wannan. Ya kamata a zo a ji. Duk duniya ba inda za a ce sana'a tana ɗauke mutum miliyan 1.5 na samari, ideal mind, bayan ita ce dangerous mind, ka ce ba gyara a cikinta. Wanda kuma idan yanzu ka zo kai wa'azi gaba ɗaya ka ce musulmai mu fita, mun fita, Hausan nan gaba ɗaya Enugu za a mai da ita Jos, kuma a turo 'ya'yan musu kalla. Da daɗi ba daɗi, gwanda a ce masu zuciyar musulunci ne a cikin sabgar. Ka gane? To shine abin da nake kira a ciki, ko ba komai mai gyara. Yanzu muna jin tsoro yawanci mutane, kamar yadda ake faɗi, kai jarin ka ne, ni ne nake da miliyan 5, ina tsoro idan na fim ɗin addini ba zai ci gaba ba, zan faɗi. A kan san duniya na mutum sai ce bari ya je fim ɗin badala ya exposing jiki a ciki, ba daidai ba ne. To amma sai muka samu gwamnati ta addini, malamai masu ƙaunar mu duk sai suka zo, sai suka ce ku hutar da kuɗin ku, mu gashi za mu sa wannan sadaka jariya ne. Fim muke so a yi irin na Shehu Usman Dan Fodiyo, a fim muke so rayuwar Sheikh Jafar da yadda ya rayu, a fim muke so rayuwar Sheikh Nasir Kabara, fim muke so rayuwar Sheikh Dahiru Bauchi. Duk mu ɗauki abin da muke gani wanda yake mai kyau a tace shi a fim wanda zai taɓa zukatan al'umma. Duk dai sun yi rayuwa mai kyau, abubuwa suna yi ciki. To duk irin wannan abun idan an yi, sai gwamnati ta ce ga naira miliyan 10, fim nake so. Tun ana yi, ita gwamnati ba ta da asara, sai aka yi ta faɗuwa, an yi mutane ba sa kallo, ba ya asara ba. Ita gwamnati gina al'umma da zukata take so ta su malamai so suke su gina zukata. In injecting in fim din ya fara karbuwa na addini, ko an ce ka zo ka fim din batsala, ba za ka yi ba. To wannan abin gaskiya ina gani dialogue yake buƙata. Abu ne wanda yake irin abu ne wanda yake murɗaɗɗe, ba za ka gane ba. Duk inda ka kai da yunƙurinka ka zo ka tozarta abin ko ka faɗa, sai ka je kai ba daidai ba. Dole a ciki akwai inda yake ba daidai. Kuma akwai abubuwan da malam ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, wallahi duka gyara ne.
Wani malamin daga ciki?
Mai Sheikh wannan Dakta Dutsen Tanshi. Da shi ake ta wannan tababa, ina bibiya abin, ina ta kallo. Akwai abin da ya faɗa ba mu da amsa. Babu inda aka yadda kana musulmi ka zo ka haɗa cuɗanyan mata da maza a yi exposing jiki ka ce za ka yi defending. Ba inda za ka yi defending wannan, babu. Yana ta faɗan Abubuwa na gaskiya a ciki, cuɗanya mata da maza, lalacewar wannan, yes, haka ne. Akwai mutanenmu da suka fito wanda su yi dependent a ciki, wasu sun zo sun yi, wasu su kawo point. Akwai point ɗin da nake bibiya wanda wannan Malam Ibrahim Sharukan ya kawo, ina ji shekaran jiya ne. Point ɗin da ya kawo, idan an yadda fim yana da gaske, to me zai sa ba za a yi fim ba kuma ya gyara al'umma? Wannan point ɗin na ɗauka na Adam A Zango akan inda yake magana, yake cewa yana supporting malam. Yes, ni ma ina wannan layi. Na ɗauki na Sina na inda yake karewa, yake cewa shi yana kare sana'arsa, yana kare. To duk abubuwan zaka gani dialogue yake buƙata, a zo a zauna. Malam dukan mu 'ya'yansa ne, ba wani wanda ya isa yanzu ka ɗauki waya a ce ai Dr. Idris ne yake kiranka, za ka tafi Bauchi gobe gobe, za ka je Bauchi ka gan shi, ko shi ya zo, tunda ɓari ne, aikin Allah ne. Na zo Kano, ku zo, ina neman ku, ina waje kaza, zauna, kun san kuna yin kaza kaza kaza, ka gyara. Ya ba za ka ƙaunaci addini ba? Ya ba za ka so malami ba? Ya ba za ka ji a jikinka cewa da gasken gyaran aka zo yi ba? Amma idan ka ji abu ana yana ko wace irin sana'a kake, kowa yana ji sana'a sa daidai ce, tunda abubuwan da kake yi muna ta kakkare kai, muna ta yin abubuwa, wasu muna yin ƙoƙari, wasu muna yin ba daidai ba, haka ne. To amma idan muka ji ko ɗa ne ka haife shi, ja shi a jiki sai ya fi yin daidai, amma in ka bar shi al'umma ta tarbiyyantar da shi, sai yadda ka gani. To ni ina ganin wannan abubuwan, insha Allah, a wannan maganan da muka faɗa daga ƙarshe, al'umma su kalle mu, su yi mana addu'a, kuma su yi mana adalci. Wannan zage-zagen da ake a ciki a ƙasa ba shi da amfani.
To, da kai maganan fim na isar da sako, akwai kanka bayan fina-finan da kake fitowa daga cikin su naka fim ɗin da kake shiryawa na Sasin. Kamar akan me ka ɗora jigon labarin, kuma wani sako kake so ka isar a cikinsa?
Fim ɗin Sasin da Lukman, duk fim ɗin da muke yi na ofis ɗin nan ne. Abin da muka nuna, ni na ɗauka akan layi, shi Sasin mutum ne wanda yake ɗan sau ne, kuma ba a san daga ina ya zo ba, kuma mayan kuɗi, yana kallon kawai shi a rayuwarsa ya kuɗi, yadda rayuwar mu ta samari ta zama yanzu, kawai kowa so yake kuɗi. Yanzu idan harkar ta zo ta zubar da mutunci, ko ka san ba daidai ba ne, sai kai kuɗi. To shi fim ɗin an gina shi ne a haka, mutum kuma daga ƙarshe sai ya ga repercussion na wannan abu. To ina nufin idan ya je ɗin ya nemi kuɗin, ya je gindin maganin a fim ɗin Sasin, sai kuma ya faɗa hannun wata hajiya yake ta santa, yana ganin cewa kuɗi ne, gashi gashi, ƙarshe ashe so take ta amfani da shi ya je gidan ya ga bala'i. Mijinta ne yake da matsalar spinal cord, ashe so take ta kashe mijin. To wannan ina gani cewa mutane da yawa za su gani, idan ka gano abu ruwa ruwa kamar kashi, sai ka ji tsoro, ka ji tsoron Allah, ka jira. Ita ce waccan magana da na fara daga farko ta cewa malamin sai ya mun tayin labari na ce Allah kiyaye. Daga baya, bayan shekara 2, Allah subhanahu wataala ya ajiye mu ɗin, kuma na zo na samu. To in ba Allah ba, waye zai haka? To duk abin da ka gani irin wannan fim ɗin sai ka tsorata, sai ka ce ashe in na je ma kuɗin ba na halal ba, zan iya shiga bala'i daga ƙarshe. Wannan shine saƙon the same thing da Lukman. Duk abin da za mu yi, muna so mu yi shi da bijin tsoron da muke a ciki, kuma muna da so akwai confrontation tsakanin mu da kanmu 'yan fim ɗin, saboda tarbiyyar da take zo mana mu a nan Kano, a cikin badala ka fito, za ka ga abubuwa da yawa wanda ba daidai ba ne ba ma tun kan malam ma ya faɗa. To amma mu muna buƙatar malam ɗin, muna buƙatar malamai, muna buƙatar gwamnati su shigo. Dukkan mu 'ya'ya ne. Duk wanda aka kira za a gurfanar da mu a ce abin da kuke ba daidai ba ne, ku yi kaza. Kai, in ma sana'an nan ce gaba ɗaya ta zama fa ba daidai ba ce ba, mun fi san Allah fa da ita ba. Wallahi bari za mu yau idan aka zo da point ɗin da muka yi da hands down, baka da wani abu da zaka motsa da shi, aka kira ka close door, wallahi azim na rantsi da Allah mun batta. Wa zai ki Allah ya ki manzan Allah akan abin duniya? Me zaka samu a duniya? It's a short time to live. Duk wannan rayuwar da ake a cikin ta gaba ɗaya 60 70 ce. To duk abin da aka gina za ka yi ba daidai, wani lokacin ka da daidai. Tsoron dai da mutum yake cika da imani, kowa ita yake fata. To ƙofa a buɗe take gaskiya. Ni kiran da nake a ciki, malamai daidai suke idan suka faɗa, wanda ma suka yabe mu suka ba mu shawarwari, su ma daidai suke. Mu ma ɗin da muka zo muke yin wannan abin.